Za wallahi sama da mutum 400 cikin sufaye da suka saki magana, wani ya zagi Allah, wani ya zagi Annabi, a kashe su. Wannan abin da ga Abdul Jabbar ya ba shi kaɗai ba ne, a rubuce da tattafansa haka sake cike da wannan kazamtai. Sama da mutum, in aka ce he ka rubuta iya adadin sufin da aka kashe, to billahi baka iya rubuta, he dai kai littafi ka samu kamar shekara 2 kana ta nazari. Kuma sun saka har yanzu ba a taba kashe wani ahli sunna ƙwaya ɗaya ba, kuma sun sha kai karan ahli sunna din su ce wani zindiki ne. Har irin su Imam Ahmad sun yi karan su, suka ce sun zagi Annabi. Ya zo, to dama a lokacin saraki ne, sai a ce zo ga malamai, sai a tara maka malamai ka kare kanka. To shi ya kare kanshi. Ibn Taymiyya suka ce zindiki ne, aka tara mishi mutane, ya ce to aka ce to gashi ko wadda zindikancin. Suka ce ya ce ba a yin istigasa da Annabi, ya dingika hadisai. Aka ce a wannan yana da hujja, ya tashi. Su kuma daga an zo da zindikancin, daga an kawo wani aka ce wannan zindiki ne, in aka zamanar da shi aka ce to kare kanka, ba ɗaya da yadda ka ga wannan da ka ga ɗan gidan Nasiru Kabara yayi ta zuwa wannan, dukkan saka suke. Hallaji da ya sha shayi, ya ci kwai, ya ƙoshi, ya fara zuwa, da ya fara haka sai yake cewa ana Allahu la ilaha illa ana wa sama'u sama'i wal ardu ardi ma fi hadhihi jabba illa Allah, ni ne Allah. Sai aka kai shi aka ce ina hujja haka, aka yanke mishi kunci, zindiki ne, aka kashe shi. Zunun Misri zindiki ne aka yi. Kai, akwai zindikin da baya an kashe shi ma haushi da ya ƙara ba su, aka gano wani magana yi, aka je aka tono gawai aka sake toya ta. Kuma su bi ne nan, kuma suna cewa wali ne, kuma har yanzu su ne waliyansu. Har yanzu waɗannan wanda aka kashe, duk wani da kake ji ana ta huɗu suna yaba shi wannan, na rantsi da Allah kashe shi akai. Kuma an kashe shi ne akan murtaddi kahuri, gashi nan a littattafan musulunci bila adadin, wane ya yarda, wane ya zagi Allah, wane ya zagi manzo Allah, kuma su bi ne da sunan wannan. Kuma su da kansu suka ce to ita wannan matsayi namu na haƙiƙa, wanda di ya kai wannan matsayin to fa kafiri ne a shari'ar musulunci, sai dai a ilimin haƙiƙa mumini ne. To mumini muke ba shari'a ba. To da kanshi Ibrahim Kaula ce wallahi duk mutumin da ya kai matsayin in dai kai tarbiyatul azkar to kafiri ne kai a shari'ar musulunci. Jama'a, abin da yawa yake cewa anabu ila Allah, suka koma zuwa ga Allah, lahumul bushra, suna da bushara, shine fid dunya wal akhirah. Allah ce fa bashir ibadi, kai bushara ga bayina. Suwaye bayin Allah? Alladhina yastami'una alqawla, waɗanda suke sauraron maganganu, fayattabi'una ahsanahu, sai su bi mafi kyawu. Ba a hana ba kai magana. Shi addinin musulunci faɗi yana da ‘yanci na baka izinin ‘yancin faɗin albarkacin bakinka. Shi yasa in aka kawo ka sai a ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Shi yasa ya ce ku kawo hujjojinku inda gaske kuke. Idan annabi ya zo samu kafirai, tambayar su yake, hal yasma'una kuma istada'u, suna ji in kun kira? Kaga tambaya musu su ba da amsa. Afara'aytum ma kuntum ta'budu, ku ban labarin waɗannan abubuwan da kuke bauta. Afara'aita allazi kafara bi ayatina, tambayar ka ake, kawo amsa in baka da.